To fa, a halin yanzu ƙasar Germany sun turo sojin Nijar zazzafan wanda cewa idan suka kuskura wani abu ya taɓa zaɓen shugaban ƙasar, wato Bazoum, to wallahi wani abu zai biyo baya. Wanda ba sani ba, an waye gari sojin Nijar sun rufe hada-hadar sufurin jirgin sama, babu shige babu fice a ƙasar. Bayan da suka ce suna fargabar da cewa sojin ECOWAS za su iya far musu tun da wa'adi ya cika. Bangaren ECOWAS kuwa sun ce za su ƙara wani zazzafan zama ranar Alhamis ɗin nan. Idan ba ku manta ba, manyan Najeriya sun hana Bola Ahmed Tinubu amfani da sojin Najeriya. Ta ɓangaren Mali da Burkina Faso kuwa, su ma suna nan tafi wajen turo sojinsu domin su tallafa a ƙasar Nijar. Wanda nan take na ƙasar Faransa ta yi ta dakatar da duk wani agaji da wani kuɗi da wani tallafi da suke bawa ƙasar Burkina Faso. Abin da kuma na fuskanta shine a cikin Nijar har yanzu akwai waɗanda su kuma Bazoum suke so, domin an ce min su ma sun je sun yi zanga-zangar su. Idan ba ku manta ba, jiya na yi bidiyo nake cewa an yi bikin karrama soji a ƙasar Nijar, to shine shi kuma ya ce ban kyauta musu ba, su ma ban faɗo ɓangaren Bazoum ba. A inda ya ƙara da cewa shi a ran shi yana ganin da cewa Bazoum ne ya yi wa Nijar kyakkyawan tanadi, domin ya ce a hankali a hankali zai saɓule daga cikin Turawa. A yayin da su kuma wannan sojin suka saɓule abin da ta fara ta ɗaya, wanda yana ganin da cewa ƙasar Nijar bata shirya ba, domin kuɗin Nijar da sauran abubuwan daga Faransa ake kawo shi. To ne ban burin mu shine muku addu'a da fata alheri idan Bazoum ne ya fi zama alheri.
Alright, daren yau ta kasance rana zafi inuwa kuna ga haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Yamanawa mutanen Allah, Yamanawa sun yi amfani da hypersonic missile sun kai muggan hare-hare wato a babban airport ɗin da ke cikin haramtacciyar ƙasar Isra'ila wanda ake kira shi da Banga Airport, kuma suka ƙaƙaba ma wannan airport ɗin takunkumi akan ba wata jirgi na wata ƙasa da ta isa ta shigo cikin Isra'ila ta sauka akan wannan airport ɗin da Yamanawa, wato ƙungiyar mayaƙan Houthis, suka ƙaƙaba ma takunkumi. Duniya juyi juyi, kwado ya faɗa ruwan zafi. Haramtacce ƙasar Isra'ila da Amurka su suke ƙaƙaba ma wasu ƙasashe takunkumi. Yau gashi ƙungiyar Houthis da ke Yemen sun ƙaƙaba ma wato Isra'ila takunkumi, kuma ba wata ƙasa a duniya da ta isa ta karya wannan takunkumin da ƙungiyar mayaƙan Houthi suka ƙaƙaba ma haramtacce ƙasar Isra'ila. Hakan ya kasance fansa ga irin kisan gillan da haramtacce ƙasar Isra'ila take yi a Lebanon. Ga wanda ba sani ba, tun wayewan garin yau wato haramtacce ƙasar Isra'ila take kai mahaukatan harare wato a cikin Lebanon, ta kashe mutane da dama. Dama ƙungiyar mayaƙan Huti sun lashe takobin cewa lalle lalle haramtacciyar ƙasar Isra'ila in ta kai hari, wato Hamas ta kai hari Gaza ta kashe mutane 10, su sai sun kashe musu mutane 20, ko kuma ta kai hari kan wato Lebanon ta kashe mutane 10, sai sun kashe mutane 20 a haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Shi yasa haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta kwana da sanin cewa lallai fa ta ci gaba da kai hari wato kan Gaza ko kuma Lebanon, lallai ƙungiyar mayaƙan Houthis sai sun ɗau mummunan mataki akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Kaɗan daga cikin matakin da wato ƙungiyar mayaƙan Houthis suka ɗauka kenan akan Isra'ila a cikin daren yau. Kuma akwai wasu matakunkuna, akwai wasu matakai wanda wato ƙungiyar mayaƙan Houthis za su ci gaba da ɗauka akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Da dukkan alamu wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila kunnen ƙashi ne da ita, ba ta jin magana. To kuma mun gode ma Allah da ƙungiyar mayaƙan Huti suka zamanto kadangaren bakin tuluwa haramtacce ƙasar Isra'ila da ita da Amurka da ƙasashen yamma, saboda sun gagara. Ƙungiyar mayaƙan Huti sun gagara kuma sun kakaba ma Isra'ila takunkumi. Za mu ga wata ƙasar da ta isa ta zo ta karya wannan takunkumin, saboda sun ba da sanarwa akan duk ƙasar da ta ɗauko jirgi ta zo ta sauka a wannan airport ɗin, to da jirgin da mutanen jirgin sun riga sun halaka, dan sai sun halaka su. Kuma ƙasashen yamma sun kwana da sanin cewa ƙungiyar mayaƙan Houthis in suka faɗa abu ba sa ƙarya. In suka faɗa abu ba sa ƙarya, kamar uwar ɗakin su ne Iran, jamhuriyar musulunci, in ta faɗa abu ba ta ƙarya. Saboda haka mu ci gaba da sa wato ƙungiyar mayaƙan Houthis a cikin addu'a, ganin yadda suka tsaya ma wato addinin musulunci tsayin daka a wannan zamanin mu ɗin.
Ko da wannan bidiyon zai jawo matsala yau, sai na yi magana, kuma sai na faɗa duk abin da al'umma ba sa tsammanin faɗa. Duk arewa bamu da manya, ban cire kowa ba, kuma duk wanda bidiyon nan bai masa daɗi ba, mu haɗu a kotu. Shine gaskiyar magana. Kaf arewa bamu da manya. Dalili kuwa nan shine, wai a manyan da muke da su a cikin arewacin Najeriya, wai a ce har ana kashe mutane a cikin arewacin Najeriya, ana ƙwace dabbobin mutane. Arewar da ba a iya noma, arewar da wai dan ta'adda ne zai aje maka haraji, wai a wannan arewan za a ce maka akwai manya? So idan akwai babba guda ɗaya, ya fito ya buga mana ƙirji ya nuna mana cewa gashi nan shine babba. Tun da gwamnan jihar Borno ya fito ya nuna cewa akwai 'yan ta'adda a cikin arewacin Najeriya, kun ga babba guda ɗaya a cikin arewacin Najeriya da ya fito ya tiya shi ko kuma ya bashi goyon baya? Babu ai. Mu mun tabbatar da cewa duk kawai tarkace ne kawai, duk kawai 'yan iskan gari ne kawai aka tara kawai, da sunan babbar riga kawai. Kuma in Allah ya da lokaci alkali ne, kuma lokaci zai gwada mana ranarsa. Kuma in Allah ya da, in Allah kai mu rai da lafiya, duk waɗannan tarkace ku da kuke gani, mun tabbatar da cewa mu mun sani.
Wannan mai tangal-tangal din babu abin da zai hana shi wucewa a zaɓen 2027. Amma ku ƙanana na lunguna lungunan nan, mun sanya za mu yi da ku in Allah subhanahu wataala yadda. Allah ya kai mu lokacin.